To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke da matsuguni a nan babban birnin tarayya Abuja. Yau ranar Juma'a ce, haji babbar rana kamar yadda Hausawa kan faɗa, wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To kamar yadda aka sani, wannan shiri ne da kan gayyato muku masana ta kowace ɓangare, 'yan siyasa da kuma masu nazari kan batutuwa daban-daban, inda mukan tattauna da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau ranar ta Juma'a za mu yi duba ne akan abin da ya shafi zargin da ake wa shugaban majalisar dattawa ta Najeriya da kuma dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6 a majalisar, wanda ya auku a jiya Alhamis. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci matasan 'yan siyasa biyu. Daga nan kusa da ni akwai Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ɗan siyasa ne daga jam'iyyar nan ta PDP, kuma wanda yake mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To Honorable Habib Gajo, barka da shigowa cikin wannan To madalla.
shirin. Barka dai, Umar Gombe.
Wa alaikum salam. Sai bakonmu na biyu daga can ƙarshe, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma wato ɗan gwagwarmaya mai sharhi kan al'amuran siyasa ɗin, sannan kuma waɗan jam'iyyar APC ne, wato mai mulki. To Injiniya Sa'id Taura, barka da shigowa cikin wannan.
To barkamu da sake saduwa.
To madalla. To ina ga watakila Sa'id Taura, bari in fara da kai. A jiya majalisa ta ɗauki tsatsauran mataki a cewar waɗansu, inda aka dakatar da Sanata Natasha har na tsawon watanni 6, wanda wasu ke ganin cewa ya yi matuƙar tsauri. Ina so mu kalli kamar bahasi akan me ya kai majalisa ga ɗaukar irin wannan mataki, kuma a daidai lokacin da ake zargin shugaban majalisa ɗin da wasu sakin layi, wanda na tabbata a hankali za mu taɓo abubuwa da yawa. Amma me kai ya fi jan hankalinka a wannan dambarwa da ya faru?
To assalamu alaikum. Alhamdulillahi, an kasance an fara wannan dambarwa tun a makon da ya gabata, a inda ita in ka duba za ka ga waiwaye kamar mu ce adon tafiya, za ka ga cewa Natasha tana cikin jam'iyyar PDP, kuma ko lokacin da ta zo a watan Nuwamba a 2023, a lokacin kaga ita first termer ce, amma saboda babu bambanci a cikin majalisa, kowa an zauna bai ɗaya, har aka bata chairman committee na local content in diaspora. So yawanci wannan chairman committee din, kwamiti ne akwai tagomashi da yawa a cikinsa, wanda aka samu ɗan akasi, aka yi reshuffling, wanda sanatoci da dama aka canja musu wasu kwamiti, kamar sanata wanda ya zo daga zone ɗina, Babangida Usaini, yana chairman kwamiti ne na FEMA, aka dawo da shi chairman kwamiti na Northwest Commission ɗin da aka buɗe. So duk irin waɗannan abubuwan, abin sai ya ɗan tunzura ta, kuma aka ɗauke ta daga inda take zaune, wanda akwai wani alfahari, akwai wani alfahari wajen zama kana kallon kakakin majalisar dattawa, kana kallon sa yana kallon ka, wani shi ma wani abin alfahari ne a zauren majalisa. So aka ɗauke ta aka mai da ita bakin ƙofa, wanda kyamara ma da kyar in za ta iya kallo ta. To wani abin ya tunzura ta, ta ji ba daɗin waɗannan abubuwan. To wannan shine makasudin abin da ya fara hassala waɗannan grievance ɗin, wannan damuwar tata da bata iya shanye ta ba, ta fito tana ƙorafi. To akwai abubuwa da yawa, akwai doka da oda a duk inda ake, barantana majalisa ta tarayya haka. To ya kamata a ce ta bi doka da oda. A lokacin da mutum yake magana, akwai Senate Standing Rule Order da ake bayarwa na 9, wanda ya kamata a ce idan wani yana magana, ɗaya zai sauka ya bar wa ɗaya magana. Sannan kuma idan presiding officer, shi
shugaban zama gaba ɗaya.
Zama gabaki ɗaya, sai ya baka dama ka yi wannan maganar sannan za ka yi. To Natasha duk ta saba waɗannan abubuwa, wanda ya zamanto cewa a baya Akwai inda in tana magana tana ɗaukaka maganarta Fiye da nashi.
sama da ma nasa.
Sai ya ce mata, "Natasha, wannan zauren majalisa da kika gan shi ba wai ba club ba ne, barantana ke daga magana beyond music din da ake kunnawa a gurin.
ba club
Ya kamata ki tausar da muryarki, ki yi magana a hankali." Ta wannan aka fito
To ai wannan ma yawa an ce ba daidai ba ne.
Eh, to shi Godswill Akpabio, idan ka duba shi za ga dan tsohuwar jam'iyyar PDP ne, yana da wasu al'amura na tunzura al'umma
na PDP da kuma wasa, ko kuwa yana da wasanni ko haka, shi ma ya faɗa da kansa cewa wasu abubuwan wasanni ko tsokana.
yawa da kuma wasa wanda wani ba zai iya gane wannan wasan ba. So kuma ya dawo ya bata, ya yi dattaku saboda majalisar dattijawa, ya dattaku ya fito ya bata haƙuri, ya ce, "Natasha, ko da na yi wata magana, ni figurehead ne, duk abin da zan yi magana za a iya tawili da wannan maganar. Idan yau na ce miki cewa Natasha karki magana mai wadda take da ƙarfi har tafi ƙarfin wajen majalisa da ake zaune, za a ce na ce ko kina zuwa club. Ko kuma idan na ce miki nan ba kasuwa ba ne, za a iya cewa na ce miki ke kasuwa ce Ko yar tasha ce.
yar ko yar tasha ce.
Idan na sake ce miki a'a, nan ba wani community ba ne, irin town hall meeting na ƙauye da ake yi, to mutane su ce na ɗauke ke yar ƙauye ce. To duk abin da zan faɗa fassara shi.
sai an fassara,
Amma ina ba da haƙuri, ki yi haƙuri idan har wannan abu ya saba miki." Aka yi wannan ta wuce. To bayan kwana 2 shine aka fito da wannan matsanancin hali na nuna shi a shugaban kakakin majalisa Godswill Akpabio yana da wani muradi da kulafaci a gurinta wanda ya kawo har ana sexual harassment.
Kaman kwartanci kenan.
Kaman kwartanci.
ko?
Wannan kaga abin takaici ne ga fuskar duniya, Najeriya ma ga baki ɗaya, a irin wannan majalisa a ce an samu. To amma in ka duba ka gani, wannan ba wani sabon abu ba ne wanda idan ka ɗauka zaka gama shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ma yana da wannan zarge-zarge.
Shi ma kafin shi ma akwai Bill Clinton ma da a baya can aka taba masa irin wannan.
ya aka yi masa irin wannan zargin. To ina ganin irin wannan abu ya kamata wannan tsaye da ita da aka yi na wucin gadi da aka bata wannan suspension din, a tsari ne na doka wanda ya yi daidai. An tura ta ethic and privilege, wanda kwamiti na ladabtawa su bincika su ga cewa to su kuma kwamiti suka ga lokacin ma da wannan petition din ya zo is date of arrival, sun riga sun kashe shi, saboda yadda ta rubuta shi ma bai kamata kai da kake kara ba kuma ka sa hannu akan takarda.
Kwamitin ladabtarwa, eh. Ka sa hannu akan takarda, eh.
To irin waɗannan abubuwa shine aka zauna aka ga cewa to a cire ta. Za a ga prayer uku aka karanta a wajen. Shin an yadda cewa za ta tafi sati 6 a wata 6 na wannan suspension? Aka ce eh, an yadda. Sannan na biyu shine cewa ta rubuto a rubuce wannan tuba.
za a ba ta dama ta rubuto a rubuce tana neman tuba ko tana neman ahuwa.
To kaga wannan ma dan samu dan takaddama a gurin wannan prayer ta biyu. To duk irin waɗannan abubuwa shine duk ya taso kuma.
To Zan sake dawowa gare ka, amma bari in dawo gare ka, Honorable Habib Gajo. A wasu na ganin cewa wannan dakatarwa da aka yi wa ita Sanata Natasha na watanni 6 kamar akwai rashin adalci a ciki, duk da dai akwai waɗansu 'yan majalisa a baya da suka taɓa fuskantar irin wannan. Kai a ra'ayinka, ka fahimci akwai zalunci a ciki koko ka goyi bayan abin da shi Sa'id a Taura ya faɗa?
Wato zalunci ne kudungum ɗin shi.
To, ta ina?
Zalunci in the sense that duk lokacin da aka ce an tauye maka hakkinka, ka fito kuma ka yi magana ka ce an tauye maka hakkinka, kuma sai a bi ka da kulli a ce an kore ka a majalisa.
A'a, kora Ko dakatarwa ne?
An zalunce shi. Dakatarwa ne, dismiss suka ce fa a statement ɗin, ko baka karanta ba ne?
Dismiss ko dai Suspension dai ko?
Dismiss. Dismiss, sai dai in gyara turancin suka yi.
To sun gyara daga baya, don ai ba za su iya dismiss, an zaɓe ta, ai zaɓaɓɓiya ce.
Yawa, kana ji ko? A matsayinsu na 'yan majalisa, dukkansu kowa zaɓo shi aka yi ya zo wakilci
Za ta iya zama ma shugabar majalisar.
Kana ji ko? Kuma su suka yadda, kamar yadda doka ta tanadar, su zaɓi wadda zai jagorance su. Wadda zai jagorance su nan fa ba a ce wai don sun zaɓe shi jagorance su kuma ya zame musu fir'aunan cikin majalisa ba. Ba su ɗauko fir'auna fa sun ɗora a kan wannan, ko sun ɗauko Hamana sun ɗora a kan wannan kujerar ba, ko sun ɗauko Ya suke ce mishi na canza ne da wane ne, Alexandra the Great, ba shi suka ɗauko suka ɗora ko Machiavelli suka ɗauko suka ɗora a wurin ba.
Na Maruzu ko?
Lamaru, ka gane ai.
To amma me ya takamaimai zalunci, rashin adalci a ciki?
Yawa, idan ka duba shekarun wannan majalisar nawa, har yanzu bata cika shekara kwarara 2 ba, amma ka lissafa min mutum uku da ta ce ta kora a cikin majalisar, kuma a wani dalili?
2 ba.
A faɗar ra'ayinsu da kare hakkin al'umma.
Ita ma wannan al'umma take karewa.
Al'umma take karewa, tana so ta yi magana akan Ajaokuta ne, abin da zai amfani mutanenta, ya amfani Najeriya. Amma aka ce ba za a batta ta yi magana ba. Ta bi, ta bi, ta bi, aka ce ba za a batta ta yi magana ba. Dan a zalunce ta, aka sake ɗaukan kujerar ta can aka lulluƙa ta bangon duniya, ba wanda zai ji ta, babu wanda zai saurare ta.
A cikin majalisar ne fa?
Ta yi Cikin majalisar.
Kuma kujerun an yi su don 'yan majalisun ne.
Kana ji ko? An yi, an yi, ta yi, ta yi a ba ta dama ta yi magana, an hana ta magana.
An hana ta.
Ta je ta saka ƙudurinta a jerin wannan ƙudurorin da za a tattauna da su a cikin majalisa, an cire, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ka gane ai? Ta je har ofishin shi, ta ce mishi, ni kam menene dalilin da yasa kake hana ni magana ko kake cire wannan ɗin ƙudurina a cikin wadda zai yi magana, tunda ka san wannan ƙudurin ƙuduri ne mai amfani da zai amfani al'ummata da al'umman Najeriya gaba ɗaya? Ya ce, ai kin san abin da ya kamata ki. To kin san abin da na san abin da ya kamata na yi.
Akwai magana kenan.
Akwai magana. Shine ta ɗauki kanta, ita ma ta je ta zauna a kan kujerar da dole sai an ji ta.
To amma ya dace yawa to.
Amma da yake ka san mace, Da yake ka san mace akwai rauni, ba ta yi handling abun yadda zai tafi daidai ba.
Da ya kamata ba.
Ka gane ai, da tsarin majalisa din. Amma ina so in tabbatar maka, wannan jan littafin da suke riƙe da shi, kundin majalisa, Wadda suke kiran shi Rules and Business of the House, wannan ya ɗauki komai.
Majalisa.
Kuma abin da ya ɗauka abu ɗaya ne da ya ba mu shugaban majalisa ƙarfi, shine ka ɗaga hannu ya baka dama ka yi magana. Allocation of seat, kamar yadda suke tananatawa, suke tananatawa, allocation of seat, allocation of seat.
Nan ma damarsa ce.
Ko babu wani allocation of seat a duk wata majalisa da ka sani a duk duniya, faɗin duniya. Kowa yana iya zama a wurin da yake so ya zauna. Prime Minister na Ingila, ka je ka duba wurin da yake zama.
To amma in kowa zai zauna inda ya ga dama.
Idan ka je European Union, in ka je Paris, idan ka je Ghana, idan ka je wannan, babu wani sanata fa da sunansa yake rubuce ko wani dan majalisa yake rubuce a cikin kujerar shi, sai a jahilar ƙasa irin Najeriya. Saboda a tauye.
Amma ba tsari ba tsari bane hakan?
Ina tsari yake? Kai kake da majalisar, kai ka gina majalisar, taka ce, da kuɗin ka aka gina.
Wato yau in ka zauna a nan, gobe ka iya canza wajen zama.
Duk wurin da zama ya kama ka, za ka zauna. Kawai abin da kake so, ka ɗaga hannu a baka dama ka buɗe mic. In ba a baka dama ba ka fara magana, a kashe mic ɗin, shikenan. Ka gane ai.
An taɓa ba da uzurin cewa dalilin da ya sa ake turke 'yan majalisa saboda shi shugaban ya iya gane A'a, ya iya gane sunayensu da haddace inda suke.
So, amma idan ka duba yadda da me saboda cin hanci da rashawa da ake zargin su da shi. Sunan kowa yana gaban shi. Sunan kowane ɗan majalisa yana gaban teburin wannan a cikin screen. Ba sai ya da hotonka da komai, ko daga kai bai kalle ka, zai kira sunanka. Ka je ka duba ka gani, kuma kowane mic da number ta. Ka gane ai? So ba zai yiwu a ce a gina zalunci kuma a ce wai an ɗora zalunci kuma zaluncin nan ya ɗore. Ba zai ɗore ba. Ka duba abin da aka yi ma Ndume, ka duba abin da aka yi ma wannan Abdul Ningi, ka duba abin da aka yi ma wane ne. Kai, tsabar lalaci da iya sata irin na ɗan na yan majalisun APC nan, Mataimakin majalis kakaki wannan dan Delta na
Omo Agege.
Omo Agege nan ya sace majalisa, ya tafi, ya sace sandar majalisa, ya tafi da isa, kuma aka ɗaure mishi gindi.
Amma Okadigbo ya fara ɗauke majalisar, sandan majalisa.
An dakatar da shi. Ina zuwa mana. An dakatar da shi, an hukunta shi.
Amma Okadigbo ya
Amma Okadigbo ai an hukunta shi, an hukunta shi. Kuma kuma har da damage ma sai da biya.
An tsige, saboda an tsige shi Ina zan dawo zan dawo gare ka.
Har da kuɗaɗe ya biya. To, saboda haka shi Akpabio ya sani, ai a lokacin da take magana yake cewa ba za mu saurare ki ba saboda ki already kin kai majalisa ƙara kotu, kin yi kaza, kin yi kaza. Da ta fara gaya mishi, ta ce ai ni ban kai majalisa ƙara kotu ba, kuma kai ɗin ma ban kai ka kotu ba. Me baka shawara da ya zage ni ya ce ina tsiraici A majalisa, ina yin abin da na ga dama, ina wane ne, ina nuna siffar jikina kamar a tsirara.
a majalisa?
Shi na kai kara, kuma bai danganci majalisa ba, kuma bai danganci wannan petition din ba. Tana faɗan haka da Akpabiyon yana so ya wannan ɗinta, tana faɗan wannan wasu a shoka, bai taɓa tunanin cewa ta san ma abin da take yi ba, sai ya kama bakin shi.
Eh, zan dawo Na gani, zan dawo gare ka, Honorable Engineer Taura.
Ko baka ga lokacin ba?
Ka ji maganganun da shi Honorable Habib ya faɗa, kuma akwai mutane da yawa da suke da wannan ra'ayi cewa an zalunce ta, an tauye mata haƙƙi. Kuma wani abu ma da ya fi jan hankalin mutane shine yaya mutumin da ake zargi a wannan petition, a wannan takarda ta ƙorafi, kuma shi zai zauna ya yi wa kansa hukunci. Ana gada ya kamata ya sauka, watakila ko Barau Jibrin ya maye gurbinsa ya yi wannan, amma sai kawai aka gan shi shine a zaune shi yake abubuwa. Ai ko gani ido za a ce ko mutuwa wai tana kunyar idan abin nan iyaye.
To alhamdulillah, Honorable ya riga ya gama magana, inda kaga ta ce ita ba shi ta kai kara kotu ba, kuma ba majalisa ta kai kotu.
Eh, amma haka ne aiko.
Ai abin da ya faru, akwai ta zo a Arise TV ta yi maganganu wanda ya saba wa ka'idoji, domin inda a ce bata zo wannan a Arise TV ba, ta tafi Brekete Family ɗin nan gidan rediyo ta yi maganganu na sukar
Ka'ida. Watakila da an gyara
da an gyara abubuwan. To abin da aka yi tunani da ta yi shi ta wannan majalisa, ina so mutane su gane cewa majalisa ce ta dattijawa, kuma majalisa ce gurin da ake buƙatar dattaku.
Akwai Dattijo a cikinsu.
Kuma ana buƙatar dattaku.
Akwai mana, akwai dattawa.
A dattaku. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce ita da ta gane tun a farko, saboda akwai mutane da yawa, sanatoci da 'yan majalisa, wanda suka tada irin ƙayar bayan nan kuma bata haifar musu da ɗa mai ido ba, wanda bayan da za ka kai faɗa da kakakin wannan majalisar ka ce kuma za ka samu victory ko kuma za ka samu wani popularity.
Amma shi Akpabio ma an ruwaito ya yi wa Saraki, shugaban majalisa ta takwas, irin wannan karan tsaye.
Gaskiya ne, a inda shi ma aka canja masa guri lokacin yana opposition party.
Yawwa, shi ma dai akan canjin wajen ne, kuma bai yarda ba.
yana jam'iyyar PDP, aka ɗauke shi aka kai shi wani guri, mic ɗin ba ta amfani, sai ya tashi ya koma wani waje, wani seat ɗin, sai kunna mic ɗin, sai ya magana, inda Saraki ya gaya masa, ya ce koma inda yake, duk maganar da yake faɗa zai ji shi. Saboda haka ya koma, sai ta da shi ma wata ya kaya baya da hayaniya wanda magoya baya ba su ba shi ba damar yin haka, saboda yawanci 'yan APC sun fi yawa. Saboda haka aka ce bai dace ba abin da
Shi kuma minority leader ne a lokacin ko shugaban marasa rinjaye.
Yau, minority leader ne. Marasa rinjaye. Aka duba, aka gaya masa a subsection 6, baka ta biyu, ta ba da damar cewa duk inda aka kai ka, aka yi allocating ɗinka na seat ɗinka, to ya kamata ka tsaya a wannan gurin, baka da hurumin da za ka yi abin da shi kakakin majalisa bai baka wannan damar ba.
To me bambancinsa da ita?
idan aka zo Yau bambancinsa ya ba da haƙuri. Shi ya fito a lokacin ya kalli 'yan majalisa ya ce musu, su sanatocin, ya ce da Allah a yi haƙuri, wani arrogancy da ya yi na ɓata
Daga murya da
fuskar majalisa, daga murya da ya a yafe masa, a yi haƙuri. Kuma yana ba shi kansa Senate President cewa ya yi haƙuri.
Shugaban,
Aka wannan ta wuce. To ita kuma in ka duba irin nata abubuwan Babu haƙuri da ta bayar.
Bata ba da haƙuri ba.
A dan me yasa za ta ba da haƙuri?
sai dai izza da take nunawa, tana nuna cewa kamar akan Daidai take kuma akan 'yancinta take.
Da 'yancinta.
A duk inda aka ce ma zaure ne na majalisa ko kuma zaure ne na wani tara mutane, dole za a samu shugaba, kuma akwai rules and regulation na wannan gurin.
Akwai dokoki.
Ya kamata a ce ta bi doka yadda ya dace. Kuma ina so shi honorable ya gane cewa ita fa Natasha bai kamata a ce an bata ma chairman committee ba. Ya kamata ta zama, saboda ai first timer ce.
Saboda me? Sabuwar zuwa ce.
Sabuwar zuwa ce. Kuma wannan littafin nasu da kake gani yana da matuƙar sarƙaƙiya. Akwai abubuwa da yawa a jikin, zaka iya shekara 15 kana cikin majalisa baka iya fahimtar wannan ba. Saboda akwai interpretation da yawa da kake gani.
Me yasa to? Akwai fassarori da yawa.
Fassarori, zaka iya ɗaukar fassara guda ɗaya kai a karan kanka ka ga fahimtar ka ce, amma ba haka take ba. Saboda haka akwai inda ma sai an zo an zauna ga baki da an yi deliberation cewa wannan fahimtarsa da ya kawo, shin ta cancanta a yi voting, a yi zaɓe a fahimtar yawan wanda suka fi rinjaye, a haka za a tafi cewa eh, to wanda suka fi rinjaye su ne suke daidai.
Wasu dokokin na da harshen damo kenan.
Wannan kuma a zubar su. Suna da harshen damo. So saboda haka abinda muke nuna, ita Natasha ita mace ce, kuma bai kamata a ce ta zubar da idan mutuncin idan Najeriya ba a duniya, sannan kuma da ita majalisa a ce an zubar mata da mutuncinta. Majalisa ta 10, wannan majalisa ta 10 zaka ga majalisa ce wadda take da kaifin basira kuma take taka tsantsan a gurin gudanar da adalci. Don zaka ga a baya an samu irin waɗannan abun, kaman abin da ya faru a majalisar tarayya na faɗin, an same shi a inda Abdul Ningi ya tashi ya yi magana cewa an samu cushe a cikin budget na 2024, a inda bai kamata ya fita wani waje ba ya je na yayata wannan maganganun. Ya kamata ya zo ya yi a cikin ko kuma wannan sai aka dan bashi a wucin gadi.
majalisa don a samu gyara,
Kamar yanzu yadda honorable yake magana, suspension da kuma dismissal ba ɗaya yake ba, domin an yi suspending ɗinta ne for 6 months. Ba wanda za a yi dismissal ɗinsa a ce an sallame ka ka tafi, saboda ai zaɓen ka akai. Dole abin da in ka duba ma zaka ga wasu 'yan jam'iyyar APC din sun tashi, kamar Sanata Orji Uzor Kalu ya ce a yi haƙuri a oda ta biyu cewa kar a janye mata legislative aids ɗinta, wanda ana biyan su salary, suna da ɗan wani abu da za su taimaka.
Kar laifin ta je ya shafe su.
Yawa ya shafi waɗannan. Sannan akwai inda za ka ga Adams Oshiomhole ya tashi shi ma ya yi magana cewa wannan security da privilege da take da shi a matsayinta na sanata, A bar mata wannan ta yi wata 6.
Eh, a ban mata.
Wata 6 ma yanzu kamar yadda Abdul Ningi, ai wata ukun da aka bashi, ai bai wata ukun ba. Sannan adalci na shugaba, sai da ya bada haƙuri sai
Da ya bada haƙuri,
Bai bada haƙuri ba.
aka da
Abdul Ningi bai bada haƙuri ba.
Ya bayar daga baya, amma wannan ma ya sa dole zan dawo gare ka. Ita ana ga akwai wata ƙofa da aka dan bari a buɗe na irin wannan sarari da za ta iya neman gafara a dawo da ita kafin ta cika watanni 6. Amma kuma abin da ya ba mutane mamaki shine da ta zo fita din ma, a kalamanta na ƙarshe ma kuma sai ta sake yin bakar magana ga majalisar cewa zalunci ne, kuma zalunci ba zai ɗore ba.
Ina zuwa, Yanci ne, zalunci ne, kuma zalunci ba zai dore ba, ni ma na faɗa.
To amma ba ana neman sulhu ya kamata a ce ta dan saurara.
Ina zuwa mana, ina zuwa. Wa yake Wa yake neman sulhu a cikin wannan magana? Wadda aka ci zarafin shi ake nema a mishi faɗe ƙarfi da yaji, ko a ci zarafin shi a matsayin ta na ƴa mace, ita ce kuma za ta fito ta bada haƙuri?
Wannan fyaɗe ne ko?
Ina zuwa mana. A menene sexual assault, cyber bully?
To za a iya cewa Eh, za a iya cewa yunkurin fyaɗe ne.
Ina zuwa. Yanzu abinda Sa'idu ya faɗa Abinda Sa'idu ya faɗa cewa waɗansu 'yan majalisa irin su Adam Oshiomhole da wane ne sun tashi sun ce a bar mata security ɗinta, kar a janye mata legislative aid ɗinta, kar a mata kaza, kar a mata kaza. Now a nan na faɗa na ce dismissal suka mata, kuma abinda Ba suspension ba.
Ba suspension.
Abinda wannan duka requirement na dismissal wadda shine ba za ka dawo ba har sai wani zaɓe. Ko kun manta da maganar Dino
Yanzu shi suka yi mata. Amma gashi prayer ɗin da aka karanta ya nuna wata.
Ina zuwa. Duba duk prayers ɗin da aka rubuta. Bari in gaya ma Sa'idu, wai ba Injiniya Sa'idu, ka sani cewa shi fa idan aka ce demokradiyya ne, ya ba ma ɗan adam 'yanci ya yi magana a duk wurin da ya tsinci kanshi.
Ko da ba a bashi izini ya yi magana ba.
Ta ya ma za ka ce wai Dan Najeriya da yake da yanci, wai ka ce wai sai an bashi izini ya yi magana. A mulkin mallaka ake mana? Tura mulkin mallaka muke? Idan dan majalisa yana so ya yi magana, ya yi maganan shi. Idan minista yana so ya yi magana, ya yi maganan shi. Idan Injiniya Sa'idu yana so ya yi maganan shi, ya yi maganan shi. In Gajo yana so ya yi magana, ya yi maganan shi. Babu wurin da doka ta hana ko ta ce wai sai an baka izini ka yi magana. Abin da babu a cikin majalisa shine ba baka izini in ka yi magana za a iya a tuhume ka. Yanzu misali, kamar wadda Aliyu Ndume da ya zargi Dino Melaye cewa bai je ABU Zaria ba, bai da certificate na ABU Zaria, bai gama ABU Zaria ba. A ina ya faɗa?
A zauren majalisa.
Bai gaya ma 'yan jarida ba? Bai je gidajen talabishin ya faɗa ba? Da aka kafa kwamiti na bincike, da ya zo ya ga certificate din wannan din daga vice chancellor din da suka gabata, suka kawo, suka ce wannan certificate ɗinmu ne, ɗalibinmu ne. Za a dakatar da Aliyu Ndume, za an kai shi kwamitin da'a.
Ladabta, da'a da ladabtarwa.
Ya ce a ba sai an yi ba, Dino Melaye, ni na maka laifi, ka ya ƙure. Ni ma na ji a Sahara Na ji a Sahara Reporters ne.
To me yasa ita ma ba za ta yi ba za ta yi irin wannan abu mai kalmomi masu sauƙi kamar yadda Adam Oshiomhole.
To amma Babu kalma mai sauƙi tun da har abokin mijinta ne ya ja ta har gidan shi, ya nuna mata a cikin gidan shi akwai club, akwai bar. Ai nan ne maganan club da bar ya tashi ai.
Amma tare da mijinta kuma su
Tare da mijinta. Sai da ya juya ya ga mijin nata, sa'an nan ya ce wai akwai guest chalet.
To amma za a iya cewa za a iya cewa yunkurin fyaɗe ne wannan a cikin gidansa da inda iyalansa suke
Ya mana. Ina zuwa mana. To ai yayi ma mijinta barazana tunda ya nuna mishi guest chalet. Ka gane ai? So dukan wannan ina zuwa. Wato idan ana maganan dattaku a cikin majalisa, a yi shi, amma Akpabio bai dace kwata-kwata ya zama shugaban majalisa a Najeriya ba.
Shugaba. Za mu dawo kan wannan.
bai da wannan dattakun, Nutsuwar shi bata kai haka ba, wayewar shi bata kai yadda zai iya jagorantar mutum 109.
Za mu dawo kan wannan maganar. Amma gwamna ya yi shekara 8 kuma ya yi minista, ya yi minista.
Yau Akwai gwamnan da mutum uku kawai yake mu'amala da su har ya gama gwamnan shi shekara 8. Ko ka manta ne?
Bari za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa akan zargin da ake yi wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, da kuma dakatar da Sanata Natasha daga jihar Kogi. Muna kuma tattaunawa ne da Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP, da kuma Injiniya Sa'id Hassan Taura na jam'iyyar APC. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Da fatan kuna biye da mu kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan zargin da ake wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma dakatar da Sanata Natasha wanda ya wakana a zauren majalisar a jiya Alhamis. Muna tattaunawa ne kuma da Habib Muhammad Gajo da kuma Injiniya Sa'id Hassan Taura. To malamai, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Barka da
To madalla. Injiniya, har yanzu akwai sauran rina a kaba. Wannan al'amari yana ci gaba da tada jijiyar wuya, kuma ana ganin kamar alamu ne na tauye haƙƙin mata a majalisa. Ko ita ma Natasha ɗin ta faɗa, ta ce irin wannan cin zarafi yana fa faruwa har a makarantu da sauransu, amma yanzu ya zo har a babban majalisa. Kai ma ka yi ta nanata muhimmancin wannan majalisa. Yanzu shikenan ana nufin wannan zargi da take yi wa Shugaban majalisa ya tashi a banza, ya sha ruwa kenan, inda aka kakkama ta da waɗansu matsaloli na rashin bin ka'ida, shikenan wacce babban magana an shashantar da mutane kenan.
To alhamdulillah, Malam Umar Gombe, ka san duk inda aka ce zargi, to bai tabbatar cewa an aikata wannan abun ba, kuma ba ta da wasu shaidu da za ta iya kawo ta gurfanar.
A bata dai kawo ba, amma za a iya cewa ba ta da shi.
To abin da yake faruwa shi irin wannan cin zarafi a dama ce saboda
Ya za ka ce zargi? Shi Akpabiyon ya musa? Ci gaba.
A ya musanta.
Shi bayan da ya amince cewa haka din ta same shi, saboda ya ce shi bai taba, kuma idan ya ɗauke ta ranar birthday ɗinsu ne ya zama iri ɗaya.
Ya musanta jiya,
Ya ɗauke ta da mijinta, kuma akwai family relationship tsakaninta tsakaninsa da mijin, suna da Dan jihar Akwa Ibom ne, kuma ya taɓa masa SA a
Suna da dangantaka Dama ɗan jihar Akwa Ibom.
Dan Benin ne.
wannan lokacin.
Oh, to.
So abin da abin da
Orobo ne ai.
Oho, ɗan Edo ne.
yake faruwa, akwai wani dangantaka. To kuma idan ka duba a irin addinin su kuma da yanda mu'amalar su take ta yau da kullum, dan ka riƙe hannun matar wani da izinin mijinta yana baya yana kallon ku a matsayin shugaba, ina ganin su wannan ba wani abu ne a tare da su, tunda har ta zo gidansa, ka gani damar ta ce ta kawo kanta.
Wannan ba wani abu bane.
Amma ba zai yiwu ba, akwai wani abu da take buƙata wanda bata samu ba, saboda Natasha in ka duba za ga cewa ba yau A idan ka je ka yi bincikenta, za ka ga tarihinta, akwai abubuwa da yawa na irin waɗannan abubuwan da Tana iya nuna cewa ana mata irin wannan sexual harassment din mutane.
A wannan fassarar ka kenan ko? Dama ta iya rigima.
Akwai ba akan wannan ta fara ba.
Ba a kan shi wannan ta fara.
So za ka ga akwai inda ta yi da bakinta ta faɗi cewa akwai ministan da ya so ya aiki da ita, amma ya kalle ta ya ce mata, "Natasha, kina da ilimi kuma kina da kaifin basira, amma ba zan iya zama da ke ban yi aiki da ke, saboda za ki ringa ɗauke min hankali na a yanda nake so a ce ke tawa ce. So saboda haka ki yi haƙuri, ba zan ɗauke ki aiki ba." To irin waɗannan abubuwan ta sa a ranta ita kyakkyawa ce ga tana nuna mutane, amma mutane da yawa su ba su ga kyan nata ba, saboda an ce kyan mace shi yana idan mutumin da yake ganin ta din yau da kullum. Ko ba haka ba?
To amma an ce An ce akwai wai san kowa fakin wanda ya rasa ne.
Eh to amma ai ita bata kai wannan matsayin ba, ita take sa kanta da irin wannan abubuwan, wanda shi kuma Godswill Akpabio da ya ga cewa lokacin ga aikin da aka bata na dama tana buƙatar za a rinka yawan tafiye-tafiye da ita, da kuma a in diaspora ne akwai abubuwa da yake shigowa, ya taimaka masa saboda shi wannan mijin nata, saboda shi ne aka tashi. Yanzu akwai wani a sunansa ya kwanta min, sanata ne daga shi ma Kogi, ya fito ya yi magana irin cin mutuncin Sunday, yawwa, Ya fito ya yi magana irin cin mutuncin da Natasha ta yi masa, ta zagi mahaifiyarsa, akan su suka dage dan a bata wannan ciyaman kwamiti din.
Sunday Karimi. Sunday Karimi, eh.
Bai dace ba a ce an bata wannan ciyaman kwamiti din, amma saboda adalci na Godswill Akpabio a matsayinsa na shugaba ya ɗauka ya bata. Kuma shi mutum ne wanda kullum yana so ya fifita mace, yana girmama mata, haka shi Allah ya shi. Kuma idan ka duba a baya pedigree ɗinsa, za ka ga duk irin waɗannan abubuwan ne, kuma mutum ne mai barkwanci. So saboda haka wani wanda yake kusa da ita ma ya zo ya ce wannan kwamiti ɗin a bata, aka bata kwamiti ɗin, ta zo har zaginsa ta ci masa mutunci. Saboda haka idan ka duba irin tarihinta, za ka ga akwai irin waɗannan abubuwan da suka sha fitowa. Saboda haka idan yau ta zo zauren majalisa, majalisar dattawa, ya kamata ta ladabtar da kanta. Ai ba wai ka samu wani tagwammashi ba ko wani alheri, a ce maka kai sanata ne na Federal Republic of Nigeria, wannan shi kansa ya isa ka sami ɗaukaka a Nigeria da duniya gabaki ɗaya.
Ta koyi wasu abubuwa. Bari in dawo wajen Honorable Habib. Za a iya cewa duka baki ya zo ɗaya, don duk sanatocin da suka yi magana a jiya ba wanda ya goyi bayanta, hatta waɗanda suke jam'iyya ɗaya da ita, hatta shi kansa ma shugaban kwamitin ladabtarwar ɗan jam'iyyar Labour ne. A matan da ke majalisa ma dukansu huɗu da suke majalisar dattawa ba wanda ya goyi bayanta. Za a ce wannan duk haɗin baki ne, ba wani abin da ya kamata a ce ita Sanata Natasha ta koya, kamar yadda Sa'id Taure yake magana?
Eh, wato Sa'id Taure ya yi suya ya manta da albasa.
To me ina aka?
Ka faɗi duka waɗanda suka zargi Natasha ko da tasar musu da hankali ko wani abu haka ko da nuna kyanta. To akwai wadda bata kai Natasha kyau ba, Wadda suka yi aron gama da Godswill Akpabio har ta mare shi, kuma ta je majalisa lokacin yana minista na Niger Delta, ta je majalisa ta faɗi duk abin da aka yi a Ministry of Niger Delta, ta ce ta yi murabus, ta ajiye, ita ba za ta sa hannu ba.
Kana so ka ce halinsa ne kenan ko kuwa?
Ai inda in bera na da sata, daddawa ma na da wari. Shi ɗin ma ai ba haka yake ba ai.
Kamar ya?
Mace ne ma ta mare shi fa, kuma ta fito zauren majalisa kuma ta faɗa.
Eh, amma ita ma zargi ta yi kawai ai.
Ban gane zargi ba.
Ba wanda
Ya kai ta kotu, an hukunta ta, an bincika, an gano gaskiyar. Umar Gombe, wato idan za mu yi magana ta adalci, ta demokuraɗiyya, abin da ya shafe mu da zai shafe wannan ɗinmu nan gaba.
To amma za a ce duka sanatocin nan da suka yi magana Duk
Ina zuwa mana. Kai ka manta Akpabio ne kaɗai kakakin majalisa, shugaban majalisa da yake aika saƙo through email, yake aika addu'a through alert.
shugaban majalisa,
Ko ka manta ne?
Wannan ai subul da baka ne.
Ai ba su da baka ba ne, ai ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba, ka gane ai.
Eh.
So ana iya zargin cewa ya buga musu addu'ar alert, addu'a ta hau kansu.
Akan yar wannan matsalar.
Kwarai kwa, zai sayi hanyar shi ya wuce, ya bar Natasha cikin rigima. Kuma ita Natasha, she is not ready ya batta a cikin rigima, sai dai su yi drowning tare, sai dai kwale-kwalen ya kife tare da su.
Amma wadda ta fi jan hankalin mutane ita ce Sanata Ireti Kingibe, wanda ita ma ta sha faɗa cewa ta ɗauki Sanata Natasha a matsayin 'yarta da ta haife ta, amma bata goyi bayanta ba.
Saboda haka- Ba za ta goyi bayanta ba, saboda ba zai yiwu ya mace ta fito ta yi zargin ana nema a yi
Kuma wata ta goyi bayanta.
Wata ta goyi bayanta. Idan ka duba abin da yake hana zuwa, abin da yake hana mata zuwa majalisa kenan. Tun ana 10 aka dawo 9, aka dawo wane ne, yanzu Sun koma huɗu, gobe su koma uku, jibi wata rana ma a waye gari ba mace.
Yau su huɗu.
Ka gane ai. Ita Ireti Kingibe, distinguished Senator Ireti Kingibe, ita ai nitsatsiya ce, mai hankali ce. A lokacin da Akpabiyon ya caka mata magana, ai bata mayar mishi da martani ba.
Ta ce sai ofis take bin sa ta je su yi faɗan su a can, amma ba cikin majalisa ba.
Da Wike- Shi yasa na ce maka ita ai nitsatsiya ce, mai hankali ce, ka gane ai. Kuma tarbiyyar ba ɗaya ba ce.
Da tana
Ka gane ai.
Ga kuma ƙuruciya ai ita wannan.
Ina zuwa tukuna. Sa'an nan kuma ita Ireti, idan ka ji abin da Wike yake faɗa a kanta a wani taro da yake yi ko a press conference, ka gane ai, ai ci mata mutunci yake. Amma da yake tana da hankali, tana da nutsuwa, wannan bai ɗauke mata hankali ba. Ta ci gaba da ayyukan majalisanta daidai, babu wanda zai zarge ta da wani abu, ka gane ai. To ita Natasha, kamar yadda na gaya maka, yadda halin Dino Melaye yake, yadda halin Smith yake, Smart Adeyemi, Yahaya Bello,
Haka Sunday Karimi ɗin shi.
Sunday Karemun, da dukkan su ka hada 'yan Kogi State ɗin, za ka ga irin tarbiyyansu da wannan ɗinsu duka iri ɗaya ne.
Suna da hayaniya.
Su dog fight dog ne kawai, ka gane ai. Kuma dog don't eat dog, ka fahimta ai, shine suke yi, kare bai zai ci kare ba.
Ga har da su Faleke duk kusan haka suke.
Duka haka suke. Ko ina suka samu kansu, kawai daga abu ya tashi kawai za su kama fada su tada hankalin kowa da kowa. Amma issue din shine suna da 'yanci da kundin tsarin mulki ya ba su su fito su faɗi ra'ayinsu.
Ya ba su.
Natasha ta fito ta faɗi ra'ayinta. Akpabio ya zo ya kare kanshi ko a majalisa ko a kwamiti, ka gane yayi, ko kuma A gurfanar da shi a gaban kotu. Don ba shi kaɗai ne kakakin shugaban majalisa ya fara zuwa kotu ba.
To, bari da yake lokaci ya
Su Saraki duka sun je, su Chuba Okadigbo sun je, su Wabara sun je.
Sun je,
Ka gane yayi? So shi ma bai fi ƙarfin zuwa kotu ba idan Natasha ta kai.
To bari za mu dawo kan wannan magana a ƙarshe saboda lokaci ya fara hararan mu. Injiniya Sa'id, wataƙila shi fa Sanata Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, ya hangi fa kujerarsa za ta iya yin rawa akan wannan matsala da ake ganin kamar karama ce, don ma kamar zargin da shi Habib Gajo yake yi, akwai cin hanci wataƙila da aka ba 'yan majalisar nan don kada a tsige shi, don an yi ta zanga-zanga ana buƙatar cewa Akpabio must resign da sauransu. Wannan kada ga ba wata ƙura ce da ta taso wanda za ta iya cinye kujerarsa ba?
To alhamdulillah, da a ce an bar ita Natasha a cikin majalisa tana kai kawowa kuma tana yada maganganu, tana zuwa a cikin kafafen yada labarai tana ta wannan maganganu, to da za a iya cewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ta iya cinye wannan kujera tashi.
kafafen
To amma yanzu da aka yi wa abin tufka, aka ba ta aka dakatar da ita na wucin gadi har tsawon wata 6, to wannan zai shiga jikinta, za ta je ta koyi wani darasi.
Ana sa rai za ta koya koko dai dole sai ta koyi darasi?
Dole za ta koyi darasin, saboda tagwammashin da ake samu a wannan kuma da damar da take shigowa cikin majalisa duk babu shi.
Amma ta ce tana da kuɗinta a ita ba. Ba kuɗi ya kawo ta majalisa.
To amma in ka duba ma a bayan ma cewa zuwan ta ma majalisa, Godswill Akpabio yana daga cikin mutumin da ya tallafa mata har na kotun aka bata wannan kujera.
Da kuɗaɗe.
Saboda haka akwai dai butulci da cin amana a tattare da ita Natasha. Saboda haka Natasha ta zama kaman mucijiya ce wanda in ka ganta dole za ka iya kauce mata, saboda duk inda za ka taimaka mata za ta iya nema ta sare ka. So saboda haka ni na ganin cewa magana ta zo ƙarshe. Saboda haka duk wanda aka tsaye da shi, ai an yi a baya, waiwaye adon tafiya, zaka ga duk wanda aka bashi suspension ɗin nan ya dawo, zaka ga ya dawo kamar wani renew hope, ya dawo da wani sabon yanayi na sabuntawa, zai zauna cikin yanayi. Duk ga su nan mun gani kamar su Sanata Ali Ndume wanda majalisa ta takwas, Ga Abdul Ningi, majalisa ta 10 da aka bashi.
Ga Abdul Ningi.
Shi da yake yana mutum ne mai dattaku kuma dattijo ne, ya san majalisar, ya zauna a baya. Saboda haka shi kafin wa'adinsa ma ya yi aka yafe masa ya dawo cikin wannan majalisa. To muna ganin cewa insha Allahu ita kanta Natasha za ta fuskanci wannan ƙalubale.
Kana ga za a iya yafe mata ita ma kan wata 6, don kamar tauye haƙƙin al'ummar da take wakilta ne a ce wata 6 ba su da wakili a wannan.
Akwai yiwuwar haka. Akwai yiwuwar haka, saboda na kaman shi Godswill Akpabio ɗin mutum ne mai adalci, mai sanin ya kamata, kuma yana da tausayi, domin in kaga prayer ɗin ma da yake yana jinjinawa sai ya maimaita.
Amma Gajo ya ce ba shi da qualities ne ko wato nagarta na shugabanci.
Bai da bai da capacity.
To ina ganin Gajo zai fi ni saninsa saboda ɗan jam'iyyar su ne. Mu kuma da ya dawo jam'iyyar mu, mun ladabtar da shi, mun sa shi a hanya ta adalci, ta cancanta da dacewa da sanin makama aikin yadda zai yi aikin majalisa.
Honorable Gajo, a ƙarshe, a wannan yunkuri da Natasha take na cinye kujerar a shugaban majalisar dattawa, wasu na ganin ba abu ne mai yiwuwa ba, domin a kamar juyin mulki ne a Najeriya da ake ganin ba zai yiwu ba. Haka a majalisar ma, tun daga kan Sanato Wabara ba a sake tsige wani shugaban majalisar dattawa. Anya kuwa wannan ba mafarki ne ta ɗauko, wanda zarge-zargen ma da aka yi wa wasu a baya ya fi wannan girma, amma take ganin kamar za ta iya share kujerarsa?
Umar Gombe, wato abinda Injiniya Sa'idu ya faɗa cewa wai wata 3, wata 6 za ta je ta yi da'a.
Ba za ta koya ba.
To bari in gaya maka, gang up ma za ta je ta yi yau. Duk wanda yake da korafi akan Akpabio da ya tauye mishi hakkin shi.
So yanzu ƙofa ta buɗe.
Ƙofa ta buɗe, yanzu ƙara haɗuwa za su yi.
A'a.
Su Aliyu Ndumen nan da su wane ne, duk wanda aka ce wa mutunci a cikin majalisa aka dakatar da shi akan abin da bai kai ya ba, a kwala guduma a ce you are suspended, duka za su yi ganging up, they will fight back.
Kuma bari in gaya maka, ko tana cikin majalisa ko ba ta cikin majalisa, sai ta nemi 'yancinta ko a ina ne a cikin faɗin Najeriya ko a cikin faɗin Za ta ci gaba sai ta karɓi 'yancinta.
Za ta ci gaba da surutu kenan. Amma daidai ne in an dakatar da mutum kuma ya je yana surutu a
Kwarai kwa, 'yancinka ne. It's under fundamental human right, it's a constitutional right.
Tana da wannan iko.
Kwarai kwa, to speak, ka gane yayi. So
Kana ga za a iya tsige shi din idan hujjojin sun tabbata? Don kamar majalisa yana da wahala.
hujjoji sun tabbata, bari in gaya maka, akwai security agencies da suke cikin majalisa, suna na ɗan bayanai, ka gane ai. Kowa suna na ɗan bayanin shi da laifin shi, ka gane ai. Zai kai level ɗin da za ka ga abin da zai biyo baya idan majalisar ta buɗe. Kuma ina so duk wani ɗan APC ya sani, ka gane ai, mulki na kama karya baya ɗorewa, mulkin zalunci baya ɗorewa. Gaskiya da amana da Allah ya faɗa, mulkin Allah ne kawai yake ɗorewa. Amma duk abin da kai sai ya dawo maka. Saboda haka Akpabio da irinsu irinsu su sani cewa irin wannan abin za ta zo. Yanzu misali, bari in baka wani misali. A majalisa ta wannan da Gudaje Kazaure, idan Speaker bai ba shi dama ya yi magana ba, sai ya dinga danna mic din, yana ɗaga hannu yana cewa, "Honorable Speaker, right honorable Speaker," sai har an gano shi.
Majalisa ta tara.
Idan ba a gano shi ba, zai yi tattaki ya sauko har ƙasa, ya samu majority leader ya ce mishi, "Kai, ina so na yi magana, a bani dama na yi magana." Ya koma kan kujerar shi, kuma a bashi dama ya yi magana. Ko da ƙarshe ne, ƙarshen tashin majalisar, ko da minti 10, sai an bashi dama ya faɗi abin da yake so. Ka gane ai? Shi namiji ne, mace ba za ta iya haka ba. Don me yasa Akpabio ba zai bata minti 10 ko minti 5 a cikin lokacin majalisa ya saurare ta, duk da ba akan kujerar da yake gani shine allotee na kujera, shi ke ba da kujera nan?
An ce cikin dokokin majalisar.
Daga Akpabio ina zuwa mana, daga Akwa Ibom ya ɗauko su ya kawo su majalisa ya girka su. Ai da kuɗin 'yan Najeriya da kuɗin 'yan majalisa aka yi kujerun majalisa. So don me yasa majalisar kujerar za ta zama kujerar ɗagutu? Me yasa kujerar shi za ta zama
Amma yadda take aka bata kujerar nan, haka aka ba wa kowa.
Tsaya mana, ai yanzu an ba mu kowa kujera, an cire mic ɗinta, eh, ta yi magana ba ji ta ba, ta yi magana ba ji ta ba. Idan ta sauko ƙasa ta danna mic ta yi magana an ji ta, ta yi laifi? Eh, ai ba ta yi laifi ba. Abin da kakakin shugaban majalisa Akpabio ya kamata ya yi, ko chief whip ko majority leader, sai su ce mata, "Natasha, distinguished Senator Natasha, ke haƙuri, bari in an gama wannan, then you are the next, ko will give you a time you talk." Ka gane ai? Dole ta koma ta zauna kamar yadda Gudaji Kazaure yake. Akwai lokacin da Gudaji Kazaure yake cewa ma in ba ba shi yayi magana ba, zai tada majalisar ma gaba ɗayanta. Kai, akwai ɗan majalisar da ya shiga majalisa da bindiga ma ya harba saboda an hana shi yin magana.
Eh, amma da ne Tun a Lagos ne.
An kashe shi? An ɗaure shi?
Tun a Lagos.
An kore shi a majalisa.
Tun lokacin Shagari kake magana.
Akwai ɗan majalisar da ya shiga da bindiga majalisa, ya wannan wuka a majalisa. Kai, an yi dambe a majalisa, ɗan majalisar Safana, Dr. Aminu Safana, ya faɗi, wani ya naushe shi ya faɗi ya mutu. Eh, akwai da yawa, akwai irin wannan rigima a cikin majalisa.
Ba yau aka fara.
Ba yau aka fara ta ba, saboda kare al'umman da suka zaɓo ka ne. Kuma kai da House of Rep cewa ake cewa Federal House of Representative of the Federal Republic of Nigeria, Distinguished Senator of the Federal Republic of Nigeria. So kai wane ne a ce maka kai ne kake wakiltar al'ummanka a tarayyar Najeriya, wai wani daga wani gu don shi a kun zaɓe shi kun ɗora shi kan Kujerar ɗabutu ya ce wai kai ba za ka yi magana ba. Dan me? Bayan dukkan ku zaɓen ku aka yi. Kawai don Umar na ce ka shugabance mu, ka ja ragaman wannan shirin, sai ka ce Sa'idu, Injiniya Sa'idu ba zai yi magana ba sai ka ba shi dama, ko kuma ka rinka tsalle shi ke shi kana bari na ni kadai ina magana, in na bari an yaka na mishi adalci? Eh.
To amma akwai ka'ida in wani yana magana dole wani ya yi shiru.
To irin haka ne ai. Eh, to ai ita kadai ke magana.
Injiniya Sa'id, bari na sake baku minti biyu mu sake naɗe tabarmar sharar da kyau. Kana ganin
Wai tsaya tukunna, shi kanshi Akpabio ma a ina aka zaɓe shi ne?
Eh, ina zuwa, bari mu dawo.
A Transcorp fa aka je wa.
A'a, bari mu dawo, bari za mu zo kan wannan.
Ainihin wanda ya ci zaɓen ma fa Yari ne ba.
A'a, to amma ba ƙuri'un da kenan da muka ga an ƙirga ba.
Ci gaba. Dama ba cin zaɓe, duk wanda bai ci zaɓe ba ai ya fi aika aika.
Injiniya Sa'id, a dunkule a wannan al'amari, tunda mun yi maganar zargin da ake wa Sanata Godswill Akpabio da kuma dakatar da ita wannan, wani darasi ne gaba ɗaya kake ganin a dunkule mu al'ummar Najeriya, musamman ma masu kallon mu, za a iya ɗauka daga abin da ya shafi shugabanci da kuma karfa-karfa a lokaci guda?
To alhamdulillah, in ka tsaya ka duba za ka ga cewa darasi na farko shine duk inda mace ta shigo cikin shugabanci, to dole ta taka tsantsan, ta kiyaye, saboda ita abin sha'awa ne a cikin al'umma. A yawanci maza ne a gurin. So in ta kare mutuncin kanta, ina ganin duk rashin mutuncin ɗa namiji zai iya yin haƙuri, Zai shakkata, kuma duk abin da yake faɗa in ta kau da kai ba zai zamanto cewa ya haifar da wani ɗa mai ido a cikin abin da ake tunani ba.
Zai shakkanta, eh.
To kasancewar ita na tashi abin da ta rasa kenan, ta rasa waɗannan abubuwa, dattako da ko in kula da kuma ƙarancin haƙuri da bata da shi. Saboda haka to duk irin waɗannan abubuwan shine mutane za su ɗauka, musamman mata za su duba su ga dole su kiyaye, su yi taka tsantsan a cikin al'umma ko kuma cikin wani zaure na maza sun fi yawa a wannan.
Honorable Gaji ya yi mana misali da sun kai 10 a majalisar nan, suka yi ta raguwa har yanzu suka koma ƙwaya huɗu. Wannan duk yana nuna kamar irin sako su gaba da ake ko irin wannan tsangwama ne ta sa suke ta raguwa.
Da tsangwama.
A ba za mu ci haka ba, saboda idan muka ɗauki ita wannan haka tsangwama da wani a kasancewar zaɓe ne a Najeriya ya zama sai kaman jari hujja, kuma sai kana da uwa a gindin murhu za ka iya tsayawa takara. Amma duk wannan ba shi ba ne, kawai an samu karanci ne na matan da su fito su tsaya takara. Za ka ga yawanci ana samun, yawanci za ka ga zaɓen ma mata ne suke zaɓen maza, su a cikin junansu ne su a cikin junansu ne suke samun wannan hasada da cewa me yasa ita za ta fito.
su ma ba sa ma son zaɓi
To zaka ga yawanci ba sa zaɓen junansu. To wannan shine abin da kawai zaka iya duba, amma ba mu kai wannan matsayi a Najeriya ba wanda muke da irin wannan kulafacin na cin zarafin mata. Zaka ga ko shi Godswill Akpabio ɗin ma ya ce shi matarsa guda ɗaya ce kuma yana jin daɗinta da 'ya'yansa. Ya kamata a ce wannan zargin ma ba shi aka yi wa ba, a deputy senate president aka yi wa Barau, saboda shi yana da damar da zai iya auren mata huɗu zuwa uku. To amma shi kaga da yake mace ɗaya ce ba zai iya ƙara wata mace ba, kuma shi bai ga wani abu da har zai buƙata a gurin ba wanda matarsa ba ta da shi.
Ƙarawa To wannan duba wataƙila kalaman kare kai ne, kuma komai yana iya faɗa. A ƙarshe cikin mintoci 2, Habib Gajo, me yasa mata, kamar yadda maza suke zargi koyaushe, ba su da wani makami da ya wuce su jingina wa namiji cewa ya neme su? Me yasa ba za ta kawo wani babban abu na rashawa ko cin hanci ko wani abu na rashin iya mulki da shi Godswill Akpabio ke da su ba, kawai sai ta riƙa fake, mata su riƙa fakewa da cewa an neme su za a yi musu fyaɗe?
Wato idan ka samu na mamajo a cikin majalisa, to dama ita mace duk laifin da ka mata
za ta iya dawowa ta nan gurin.
Za ta iya ta danne kuma ba tare da wani yayi wannan ba. Amma da zarar ka nuna kana da buƙata da ita, to dama shine laifi na ƙarshe da mace za ta iya fitowa ta maka In sharri ne ma, a nan za
Da shi za ta yaƙe ka, eh.
In walakanta ka za ta yi, da wannan za ta walakanta ka.
To amma me yasa mutane ba a san a ce a bincika don a gano gaskiya, kawai sai dai a ce haka ne saboda tana
To ai bari wato har yanzu abin da ku ba ku gane ba fa.
To me?
Duk abin da Natasha ta faɗa, abin da ya faru a gidan Akpabio da duka sauransu fa, Akwai shaidu.
Zargi ne. O, akwai shaidu.
Shi yasa shi Akpabiyon ai ba ya ɗaga murya ai.
Amma ya musanta ai duka.
Lalla A yau musantawa kam ai zaka musanta a idon kamara.
To kamar shaidu Yadda wani ɗan majalisa ya faɗa, zai kai ta gidansa, in wani abu za su yi ba sai ya tafi da ita Turai ko Dubai su je su yi a can ba, amma a nan idan ya ce ki dawo mu shakata za ki ji daɗi, kawai sai a ɗauka shi kenan. Sai kwartanci ne.
Kasan a lambun gida ya fi swimming pool daɗi.
Lambun gida?
Eh, kasan lambu ai.
Eh.
Eh.
Lambun gida, eh.
Ba akwai stream
Furanni da shuke-shuke ko?
Yawa, to ai a wannan wurin ya fi ƙasar waje daɗi.
To, a cikin iyalansa.
Kwarai kwa, kuma da yake cewa yana da kuɗin da kowace irin mace zai nema a duniya.
Ba gaskiya bane.
Zai iya neme ta, ko baturiya ce ta ina ne.
Eh, to ba gaskiya bane, ita din ma ai baturiya ce ta ƙasar Rasha ko Ukraine.
Zai iya neman ta. To, Kazar gida ta fi.
To, ta fi ta Turawa. Honorable Gajo, muna dole mu dakata a nan saboda yawa, saboda da lokacin da aka ɗebarwa shirin ya kawo jiki. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuka babu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farko har zuwa yanzu, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin inda muka tattauna akan dambarwar majalisa, zargin da ake wa shugaban majalisar da kuma dakatar da Sanata Natasha, inda muka tattauna wato a madadin bakin namu Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa daga jam'iyyar adawa ta PDP, da kuma Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake matashin dan siyasa ne daga jam'iyya mai ci ta APC, dukansu biyun kuma daga jihar Jigawa a arewacin Najeriya. A madadinsu da kuma Mr. Obed da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku, a madadin duka kowa da kowa, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu tara a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.